من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله بدر علينا من ثنيات الوداع.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan haka muna ƙara gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya nuna mana wannan lokaci mai albarka ci gaba da karatunmu wa Dausayin Sunna a wannan masallaci mai albarka na Alhaji Sunusi Dan Tata Ƙofar Ruwa. Ci gaba da karatun namu ɓangaren littafin At-Tajrid Sarih na Sahih al-Bukhari, tare da ban ƙarin bayani na Ash-Sharh al-Muyassar li Sahih al-Bukhari na Sayyid Muhammad Ali Sabuni, ko kuma ainihin Ad-Durar wal La'ali fi Sharh al-Bukhari. Za mu tashi babul insati lil ulama, babun yin kawaici, shiru da sauraron malamai lokacin da suke magana. An Jarir bin Abdullahi, an karbo daga Jarir dan Abdullah radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala lahu fi hajjatil wada, ya ce da shi a hajjin bankwana, istansitin nasa, ka ce mutane su shiru. Faƙala, da aka yi shirin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la tarji'u ba'di kuffara, kar ku koma kafirai bayana, yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sashin ku yana dukan wuyan sashi, wato yana tsaran wuyan sashi, kar ku yi haka. Wannan shine hadisin, ba tsawo ne da shi ba. Sharhul alfa, sharhin lafazan hadisin fi hajjatul wada'i da ya ce a hajjin mankwana, hadhihi alhajjatu, wannan hajjin, kanat fi sanati al-ashirati min al-hijra, ta kasance a cikin shekara ta 10 ne daga hijira. Sumiyat hajjatul wada, an ambace ta da hajjin mankwana, la'anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama wadda'a ashabahu biha, yayi bankwana ga sahabbansa a cikin wannan hajjin, bari ma yayi bankwana ne daga duniya gaba ɗaya. Wa qala lahum fi khutbatihi, ya wada ainihin a gare su a cikin khutbarsa, isma'u minni, ku saurara daga gare ni, ku ji daga gare ni, fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da 'ami hadha, domin ni ban sani ba, ba zan gaba da ku ba bayan shekara ta wannan. Wannan manzala sallallahu alaihi yana nuni zuwa ainihin wato zai yi wafati kafin shekara ta dawo. Wa kana al'amru kama akhbara alaihi salam, sai kuwa lamarin ya zama kamar yadda annabi ya ba da labari. Walam yahujjan rasul sallallahu alaihi wasallam ghayra hadhihi al-hajja, annabi sallallahu alaihi wasallam bai hajji ba bayan wannan hajjin, banda wannan hajjin bai hajji ba, dama kafin ita bai yi hajji ba, bayan ita bai yi hajji ba. Saboda haka wasu da suke ɗaukan hajjatul wada'i cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hajji ne, ya ƙara hajji, ya ƙara hajji, yanzu ya yi ta ƙarshe, ba daidai ba ne wannan fahimtar. Kai hajjinsa baya ɗaya ce sallallahu alaihi wasallama, a cikin ta ya koya da yadda za a yi, kuma a nan ne yayi ban kwana da sahabbai, a nan ne yayi ban kwana da duk duniya gaba ɗaya. Shine ma'anar hajjatul wada'i. Da ya ce istansitin nas, ka ce mutane su shiru, as-sin wa ta'u li talab, wannan sin da ta na nema ne, ai a qulubi minka, ai ina nema daga gare ka, an ta'amuran nasa, ka umarci mutane bisukuti da yin shiru. Ma'khudun min al-insati, abin ruka ne ko rukowa ne daga kawaici. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu, idan za a karanta alqur'ani mai girma, fastami'u lahu, to ku yi sauraro a gare shi, wa ansitu, ku yi shiru, ku yi tsit, ku saurari karatun alqur'ani mai girma. Suratul A'raf aya ta 204. Ai uskutu inda tilawatul qur'an, ai ku yi kawai ku yi shiru lokacin karatun alqur'ani mai girma. Wastami'u lahu, Ku yi sauraro a gare shi, bi adanikum, da kunnuwanku. La tarji'u ba'di kufara da ya ce kar ku koma kafirai bayana, ay la tasiru ba'da wafati kufara, ai kada ku zama kafirai bayan wato wafatina. Bistihlali dima'il muslimin, ta hanyar halatta zubar da jinin yan uwa musulmi ba tare da ainihin wato dalilin yin hakan ba wanda shari'a ta karɓa. Wa qatlihim, da kashe ainihin yan uwa musulmi, kar ku yi wannan. Wa salbi amwalihim, da ƙwace dukiyoyin jama'ar musulmi ba da haƙƙi ba, fa inna zalika yu'addi ila al-kufri, domin wannan haƙiƙa yana bayuwa zuwa kafirci. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, da ya ce sashin ku yana dukan sashin ainihin wato wuyan sashi, ma'ana sashin ku yana saran wuyan sashi, ay yaqtulu ba'dukum ba'd, ai sashin ku yana kashe sashi. Wa huwa katawdihi, shi wannan kamar bayani ne, wal bayani kamar bayyanawa ne da bayani, bi ma'ana ruju'ikum ila al-kufri, da ma'anar komawa ku zuwa kafirci. Ka annahu yaqul, kamar shi yana cewa la tastahillu qital ikhwanikum almuslimin, kar ku halatta kashe yan uwanku musulmi, fa tasbahu kafirin, sai ku waye gari kuna kafirai, sai ku zama kafirai. Da anna qatl almuslim jarima, domin kashe musulmi ainihin wato jarimatun shari'atun, wato jarima ce mai muni ƙwarai da gaske, mugun aiki ne, criminal, wa munkarun azim, kuma ainihin wato abu ne munkari ne mai girma. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Wa man yaqtul mu'mina, duk wanda ya kashe dan uwansa mu'mini, ko kuma duk wanda ya kashe mu'mini muta'ammidan, yana mai ganganci, fajaza'uhu jahannam, sakamakon sa wutar jahannam, khalidan fiha, mai dawama ne a cikin ta har abada, wa ghadiba Allahu alaihi, fushin Allah ya tabbata a gare shi, wa la'anahu, ainihin tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi, wa a'adda lahu azaban aziman, Allah ya tare da masa azaba mai tsanani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Suratul Nisa aya 93 shine ya zo a hadisi, ko da wasu suna cewa mai rauni ne, amma wannan aya ta tabbatar da komai, cewa ainihin wato law anna ahlas samai wa ahlal ardi ihtaraku fi dami mu'minin wahidin lakabbahum Allah fi nar. Da halittar samai da halittar kasai gaba ɗaya za su haɗu a cikin zubar da jinin wani mumini ƙwaya ɗaya ba da haƙƙi ba, lakabbahum Allah fi nar, da Allah ya kibar da su a cikin wuta gaba ɗaya ba tare kallon kowa zuwa ya suka ba. Saboda ka kashe mutum musulmi mumini masifa ce katuwa, gara an rushe Ka'aba sau 100 an sake gina ta da aka kashe jinin mumini kwada. Saboda haka a yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a nuna wa yara girman rai na musulmi, girman rai na mumini. A makarantu, malaman makarantun islamiyya su yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, limaman masallatai su riƙa faɗakarwa, su riƙa wa'azi, malaman makarantu na alkur'ani a riƙa yawan gaya wa yara girman taɓa jinin mumini, girman kashe ran mumini musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka kashe shi. A riƙa nuna wa yara girman wannan abu, ai dai ai dai ai dai, insha Allah Allah subhanahu wataala zai taimake mu a wajen ainihin wato rage irin abubuwan da suke faruwa. Bayan tabari min ladin, abin da ake bayantuwa da shi a cikin wannan hadisi. Alawal na farko, fihi, a cikin sa ya zo annal insata lil ulama'i, cewa sauraron malamai idan suna yin karatu ko suna wa'azi, hukumun diniyun, hukunci ne na addini, wajibun kuma wajibi ne. La'anna al ulama'a warasatul anbiya, domin malamai su ne magada annabawa, wal anbiya'u, su ko annabawa, lam yuwarrisu dirhaman wala dinar, ba su gadar da dirhami ba bare ainihin wato dinari, wa innama warrasul ilma, kadai sun gadar da ilimi ne. Saboda haka yadda ya zama wajibi a saurari annabin Allah, yadda ya zama wajibi a saurari annabawa, to haka ya zama wajibi ne a saurari malamai idan suna yin karatu, idan suna wa'azi. Kuskure ne ga mutum ya ki sauraron abin da ake yi na ilimi Daga ainihin wato malamai. Ya saba wannan umarnin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ya saba umarnin Allah. Asani, abu nabi da muka ya cikin wannan hadisi, wa fihi tahdhirul muslimina, akwai tsoratarwa ga musulmi min al-wuqu'i, daga afkawa fi ma harrama Allah, a cikin abin da Allah ya haramta, ka safiki dima'ihim, kamar zubar da jinin muminai, kamar zubar da jinin musulmi, wa salbi amwalihim, da ainihin kwatar dukiyarsu da ƙarfi, li'anna huquqal ibadi la tughfar, domin haƙoƙin bayi ba a gafartawa. Idan mutum ya taɓa haƙƙi ko haƙoƙi na bayan Allah, to ba a gafartawa. A yafe komai, amma ba za a gafarta maka cin dukiya ko zubar da jinin mumini ko zubar da jinin ɗan uwa musulmi ba. Tsakaninka da Allah zai yafe wa komai, amma ba zai yafe maka abin da ya zama haƙƙi na ainihin ɗan uwanka musulmi ba, sai idan shi ne ya yafe maka. Asalis, abu na uku da muka koya a cikin wani hadisi, wa fihi bayanu izami jarimatil qatl, akwai bayanin girman ainihin laifin kisan kai, bare a ce jinin na musulmi ne ko ran na musulmi ne, bare kuma a ce mumini. Wa annahu yu'addi ila al-kufri, zubar da jinin musulmi yana bayuwa zuwa ainihin kafirci. Da kawai sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la tarji'u ba'di kufaran, kar ku koma kafirai bayana, yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sashin ku yana saran sashin wuyan sashi. Arabi, abu na huɗu, ainihin qala Nawawi, Imam Nawawi ya ce al-murad bil kufri, abin da ake nufi da kafirci a nan, imma kufrun ni'mati, ko dai kafirce wa ni'imar Allah, wa haqqil islam, da kuma kafirce wa haƙƙin musulmi, aw huwa fi haqqil mustahilli, ko kuma shi a cikin haƙƙin wanda ya halatta ne, li qatli akhihi muslim, ga kashe dan uwansa musulmi. La'anna istihlala ma harrama Allah kufr, domin halatta abin da Allah ya haramta kafirci ne alal haqiqati, a bisa ainihin wato haqiqa. Fa'idatun muhimmatun, ga wata fa'ida muhimmiya. Qala ba'd ulama, sashi malamai suka ce al-ilmu darajatun, shi ilimi da kuke kallon sa darajoji ne hawa hawa, wa marahil, ainihin marhaloli ne, matakai ne hawa hawa. Fa awwalul ilmi al-istima'u, farkon ilimi sauraro, mutum ya zauna ya saurari abin da ake yi a makaranta, abin da ake faɗa a karatu, abin da ake faɗa a Qur'ani, abin da ake faɗa a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, abin da ake faɗa a cikin ainihin zantukan malamai. To ka saurari ana yin wannan, to mataki na farko kenan, ka ɗauko mataki na farko na zama malam. Sannan abu na biyu, al-insatu, yin shiru ka saurari abin da ake yi din, ya ani sukun, yana nufin ainihin kawaici, ka saurari abin da ake yi, kada ana karatu kana hayaniya, in ba za ka ji ba to tashi. Sun malhifzu, sannan abin da ake ba da mataki na uku, ka yi ƙoƙari ka kiyaye shi. Sun mal'amalu, sannan abu na gaba shine ka yi ƙoƙarin yin aiki da shi. Sun ma nashrul ilm, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka yada wannan ilimin. Waɗannan matakan su ne matakai na zama malam, su ne matakai na ilimi. Allah subhanahu wataala ya taimake mu a wajen waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi. Saboda haka a kiyaye yan uwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya wada a hadisin Muslim, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi ainihin fasikanci ne. Faɗa wa musulmi wanda bai ji ba bai gani ba, ka zage shi, ka ɓata shi, ka ci mutuncinsa, ka liƙa masa abin da bai yi ba, ka ƙirƙiri abin da bai yi ba, bai faɗa ba, bai aikata ba, ka ce ya yi. Wannan fasikanci ne wanda ya wannan fasikanci ne. Wa qitaluhu, ka ce ka ɗauki wani makami ko za ka kashe shi, ko za ka yaƙe shi, ko za ka tsara shi, ko za ka yanka shi, to wannan fita ne daga addinin musulunci. Saboda haka musulmi wanda suke takamar musulunci to sai ƙoƙarin kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu: kiyaye harshe gabarin jiban dan uwa musulmi da abin da bai yi ba. Haka kurin mutum ya kirkiri wata magana ya jeba wani dan uwa musulmi cewa yayi kaza, alhalin wannan abu bai yi ba, wannan abu babu shi, wannan abu ba shi da tushe, wannan mutumin ma ba ruwansa da irin wannan abu.
Wani ya ce ya jefe shi da cewa ya yi kaza, wannan fasikanci ne, fita ne daga ainihin hanyar Allah. Saboda haka a yi ƙoƙari a kiyaye harshe ga barin irin waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. A ce kuwa ka zubar da jinin sa, to shi kuma wannan gaba ɗaya fita ne ma daga addinin musulunci. Allah ya kiyaye. Babu ma yustahabbu lil alimi, babu abin da ake so ga malami idza su'ila, idan aka tambaye shi, ayyun nasi alam, a cikin mutane waye ya fi sani? Fa yakilu ilma ila Allah, to mutum sai ya dangana ilimin zuwa Allah subhanahu wataala. Wannan hadisin dogo abin da zai koya mana kenan shine hadisi na 122, ana Ubay bin Ka'ab, daga Ubay dan Ka'ab radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, cewa shi ya ce, kama Musa nabiyyu, Annabi Musa annabin Allah ya tsaya wata rana khatiban, halin kasancewa mai khutba fi bani Isra'ila, a cikin banu Isra'ila. Fasu'ila, sai aka tambaye shi, taro yi taro, sai aka tambaye shi, ayyun nasi alamu, a cikin mutane waye kowa ilimi ne ya annabin Allah, Annabi Musa, waye a duniya waye ya fi kowa ilimi? Fakala, sai Annabi Musa sai ce, ana a'lamu, ni ne na fi kowa sani yau a bayan kasa. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Fa ataba Allahu alaihi, sai Allah ya masa rarauka, sai Allah ya masa rarauka. Sai Musa, me yasa ka faɗa, me yasa ka yaka, me yasa baka mai da sani zuwa Allah ba? Idlam yarudda al-ilma ilai, domin bai mai da sanin zuwa Allah ba. Fa Allahu ilai, sai Allah ya masa wahayi, anna abdan min ibadi, cewa akwai wani bawa daga cikin bayina, bima jama'il barai, amma dar koguna guda biyu, huwa a'lamu minka, ya fi ka ilimi Musa. La ilaha illallah. Ka duba girman Annabi Musa, saboda tsabar girman sa da matsayinsa aka yi masa laƙabi da kalimullah, abokin zancen Allah. Amma saboda ya yi wannan abun, Allah ya masa ya ce, ka tafi, akwai wani bawa na daga cikin bayi ya fi ka karatu, tafi wajensa, huwa alamu minka, ya fi ka ilimi. Qala ya rabbi, sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji na, wa kaifa bihi, ya zan yi na sadu da wannan mutumin? Faqila lahu, sai aka ce da shi, ihmal ahmil hutan fi miktalin, ka ɗauki kifi soyayye ko gasasshe, fi miktalin, a cikin ainihin sango. Fa idza ku yi tafiya, ka tafi da shi, ka tafi tafiyar da zan sa ka yi ta. In ka tafi, to fa idza faqadtahu, idan ka nemi wannan kifin ka rasa, fa huwa samma, to wannan mutumin da ya fi ka ilimi yana wannan wajen, yana wannan wajen. Fan talaka, sai Annabi Musa ya tafi, wa talaka bi fatahu, ya tafi da ainihin yaransa Yusha'u, ainihin wato Yusha'u bin Nun, wa amala hutan, suka ɗauki kifi fi miktalin, a cikin sango. Dan wa a ji karatu nan da kyau, wani karatu ne mai ban mamaki. Yawwa, hatta kana inda sakhrati, har suka zama suka kasance a wajen wani katon dutse, wada'a ru'usahuma, sai suka sanya kawunansu, wa nama, suka yi bacci akan wannan dutsen. Fansallal hutu, an gane ko? Kurum sai wannan kifin sai ya fito daga cikin ainihin wannan saman, min al-miktal, daga cikin wannan saman, fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, kurin sai ya kama hanya a cikin kogi sirr, sai kai shi ainihin ya rayu kuma ya shiga cikin kogi, ya shiga cikin ruwa, ya ci gaba da ainihin wato tafiyarsa ainihin wato a raye. Wa kana li Musa wa fatahu ajaba, Annabi Musa da yaransa Yusha'u bin Nun sai suka zama masu cike da mamaki. Fa talaka, sai suka tafi, baqiyata lailatihima, sauran daren su, wa yawmihima, da sauran wunin su. Falamma asba, yayin da suka waye gari, ko Annabi Musa ya waye gari, qala Musa li fatahu, sai Annabi Musa ya faɗa ga ainihin yaransa, atina gada'ana, kawo mana abincin mu mu ci, kawo mana abin karin kumallon mu mu ci, laqad laqina min safarina hadha nasaba, hakika mun gaba da wahala mai tsanani a wannan tafiya tamu.
Shikenan yaro sai ya duba, wala yajid Musa massan minan nasabi, annabi Musa bai samu shafar wahalar ba, hatta dawa zal makana, har sai da ya ƙetare wuri allazi umira bihi, wanda aka umarce shi da shi. Fala faqala lahu fatahu, sai yaron nasa ya ce da shi, ara aita idza awaina ila sakhrati fa inni nasitu al-hut. Ainihin wato baka sani ba, idza awaina ila al-fitnati ila sakhrati, yayin da muka taro kan zuwa katan dutsen nan da muka kwanta muka dan huta, ainihin wato fa inni nasitu al-huta, kifin nan ba a wannan wajen ba ya sarare ya tafi, a nan muka fa kifin nan. Kala Musa, sai Musa ya ce da shi, zalika ma kunna nabghi, ai wannan shine abin da muke nema kai, ai abin neman mu kenan. Fartadda, sai suka dawo ala atharihi ma qasasa, suna ainihin mai bibiyar gurabun da ainihin suka bi domin zuwa wannan wajen dan samun wannan abin da suke nema. Falamma ya ila sakarati, yayin da suka tike zuwa wannan katon dutsen, idza rajulun katsam, sai ga wani mutum musajjan bi thawbin, ya nannaɗe jikinsa da wata tufa, aw qala tasajja bi thawbihi, ko kuma ya ce ya nannaɗe jikinsa da ainihin tufarsa kamar mayafinsa. Fa sallama Musa, sai annabi Musa ya sallama ga wannan mutumin. Fa qala al-Khadr, Khadr sai ya ce, shine Khadr, Khadr ainihin ana cewa Khadr, ana cewa Khidr, amma Khadr din ya fi shahara. Sai ya ce, wa anna rajulun wa anna bi ardika salam, kai a ina aka samu wanda zai sallama a wannan wajen, ƙasar da na san duk wanda yake cikinta bai san wannan abun ba, ina nake jin sallama? Faƙala, sai annabi Musa ya ce, ana Musa, ni ne Musa. Faƙala, sai Khidir ya ce, ko Khadir sai ya ce, Musa bani Isra'ila, Musa bani Isra'ila da na sani. Kun ga tun daga nan an fara bashi wani irin karatu ko? Mutumin da baka san shi ba, bai ci yana kallon kai baka san shi ba, ba ku taɓa haɗuwa ba, amma ga shi daga kai masa sallama ya ce wane ne? Kai ka san ainihin magana ba karawa ce. Musa banu Isra'ila ya ce ni ba. Kala na'am, ya ce eh. Kala sai ce a to shikenan, hal attabi'uka, da Allah ba na bi ka ba, ala an tu'allimani, abu za ka sanar da ni mimma ullimta rushida, daga abin da aka sanar da kai na shari'a. Bana bi ka ka koya min karatu ba, bana bi ka ka bani ilimi ba, bana bi ka ka bani shari'a ba. Kala to shi ba annabin Allah yake neman wani ya bashi karatu. Kala sai ce a ina, innaka lan tastati'a ma iya sabra, kai ba za ka iya haƙurin bi na haka zaɓi karatun da yake wajena ba. Ya Musa, ya kai Musa, inni ala ilmin min ilmin Allah, ni ina kan wani ilimi daga ilimin mukan Allah ko daga sanin Allah, allamanihi, wanda ya sanar da ni shi, la ta'lamu anta, wanda kai baka san shi ba, wa anta ala ilmin, kai kuma kana kan wani ilimi, allamakahu, wanda Allah ya sanar da kai shi, la alamuhu, wanda ni ba ban san shi ba. Qala, sai ya ce, satajiduni insha Allah sabira, da sannu zaka same ni halin kasancewa da mai haƙuri in Allah ya yarda, wala a'si laka amra, ba zan saba maka ainihin wani umarni ba. Fantalaka, sai suka tafi, yamshiyani, suna tafiya, ala sahilil bahri, a gefen kogi. Laysa lahum safinatun, ba su da jirgi. Famarrat bihi ma safinatun, sai wani jirgi ya zo wuce ta gefen su. Fa kallamu, sai kai suka yi masa magana, an ya hamiluhuma, cewa ya ɗauke su mana, ya taimaka ya ɗauke su mana. Fa urifa al-khadr, sai aka gane Khadr daga cikin jirgin. Daga cikin jirgin sai aka gane cewa wannan mutumin Khadr ne. Wato wasu mutane masu karatu kusan irin nasa ko almajiransa sai suka gane cewa wannan mutumin Khadr ne. Fa hamaluhuma, sai suka ɗauke su bigari naulin, ba tare da lada ba, saboda an san girman malam, an san girman malam Khadiru, sai ba a karɓi lada ba, aka ɗauke su kyauta.
Yan uwa, ku ji karatun da kyau. Faja'a usfur, an fara tafiya a cikin jirgi, sai wani tsuntsu ya zo, usfur kamar benu, sai ya zo, fawaka ala harfi safinati, sai ya sauka a gefen ainihin wannan jirgin. Fa na kara na karatan aw na karatain fil bahri, sai ya ainihin wato caccaki ruwa, caccaka ɗaya ko kuma caccaka biyu. An gane da irin yadda tsuntsu ke shan ruwa, ya yi guda ɗaya ko sau biyu. Bakar al-Khadir, ana cikin tafiya a cikin jirgi, sai Khadir ya ce, ya Musa, ya kai Musa, ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmi Allah illa kana karti hadha al-usfuri fil bahri. Ilmina da Allah ya bani, wanda zaka gan shi, da iliminka wanda kake da shi, to gaba ɗaya ba mu ɗau komai a ilimin Allah ba, sai kamar yadda wannan tsuntsun ya ɗan ɗosa ruwa sau ɗaya ko sau biyu. Kuna jin karatun yanwa? Ba a madal Khadir, shikenan ana ci gaba da tafiya. Kaga yau Khadir bai tambaye, ai Musa bai tambaye shi wannan karatun ba, yana zai ba shi wasu irin karatuka can ma bai san wasu abubuwa can baya ya fara ba shi wasu irin karatuka. Sai ana cikin tafiya, fa amada al-Khadir, sai Khadir yayi yana sani ila lauhin, sai ya nufi ainihin wani allo min alwahi safinati, daga ainihin allunan wannan jirgin ruwan. Fa na za'ahu, kurin sai ya sa wani gatari, kurin sai ya cire ainihin allo ɗaya daga cikin allunan jirgin ruwan. Fa na za'ahu, ya cire shi. Ga jirgi zai iya shigowa, kai ruwa zai iya shigowa cikin wannan jirgin yanzu, amma kuma Allah ya hana ruwan ya shigo. Ga an ɓantare Allah, amma Allah ya hana ruwan ya shigo kuma. Shi ma wani karatun ne a riƙe shi. Fakala Musa, sai Annabi Musa ya ce, kawun hamaluna bi gairi naulin, yanzu mutane su ɗauke mu a cikin jirgi ba tare da mun biya kuɗi ba, sun taimaka mana. Amatta ila safinatihim, kuma ka kama ainihin jirgin su, fa kharakataha, ka ɓalla musu ainihin allan jirgi, litughriqa ahlaha, dan ka dilmiyar da mutanen jirgin wannan ruwan. Qala, sai Khadir ya ce, alam aqul innaka lan tastati'a ma iya sabra, ban ce maka kai ba za ka iya yin haƙuri da ni ba, ba za ka iya hakurin zama da ni ba, ka karɓi karatu. Qala, sai ya ce, la tu'akhidhni bima nasitu, kar ka riƙe ni da abin da na manta. Fa kanat al-ula min Musa nisyana, wannan abin da ya faru daga Musa mantuwa ce karan farko. Fantalaka, sai suka tafi. Fa idza gulam kazam, sai ga wani yaro yal'abu ma'al gilmani, wato bayan an sauka daga ruwan kenan, bayan an sauka daga jirgin ruwa, sai ga wani yaro yana yin wasa tare da yara, kyakkyawan yaro. Kurun suna zuwa, sun zo wucewa, ba a khadal Khadir bi rasihi, sai kurun Khadir ya kama kan yaron min a'lahu, daga saman kan yaron, faqatala a ra'sahu bi yadihi, sai ya murde kan yaron da hannunsa ya kashe shi. Faqala Musa, Musa yana gani, sai Musa ya ce, a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin, yanzu alaka ta ka kashe rai tsarkakakkiya ta yaro ba tare da ainihin wani laifi ba, ba wani kace ba, ka kashe shi haka nan. Alaka ta mana. Qala, sai Khadir ya ce wa Annabi Musa, alam aqul innaka lan tastati'a ma iya sabra, ban ce maka ba za ka iya tafiya da ni ba, kai ba za ka iya hakurin zama da ni ba. Kala Ibn Uyaynata, Ibn Uyayna ya ce, shine Sufyan ibn Uyayna, Sufyan dan Uyayna babban malami, ahadu ruwatul hadith, ɗaya daga marwayatan wannan hadisi, cewa hadha awqatu, wannan nabin ya mana ɗayan ƙarfi. Fantalaka, cikin nan suka tafi, hatta idza ataya ala qaryatin, har lokacin da suka je wajen wasu mutane na wani gari, istata'a ma ahlaha, sai suka nemi ciyarwa daga mutanen garin su taimaka musu, su baki ne, su ba su dan abin da za su ci. Fa abau an yudayyifuhuma, sai suka ki su yi musu ainihin walima ta baki ko liyafa ta baki ko su ba su ainihin garar baki.
Fa wajada fiha idara, sai suka samu wani garo a cikin wannan garin da suka nemi a ba su abinci aka ƙi. Yuridu an yanqadda, yana neman ya faɗi wannan garin, saboda kirin garin ya faɗi. Fa aqamahu, kurin sai malamin Khadir sai ya je ya kama wannan ainihin garin da hannayensa masu albarka na karama na walittaka. Kurin sai ya kama, sai ya miƙar da garin, sai ya daidaita shi, ya kaba shi, ya shirya shi, sai garin ya tsaya ya koma kyan, sai suka wuce. Ha, to shi kenan ba. Qala al-Khadir biyadihi, qala al-Khadir shine ya aikata da hannunsa. Ba a kama ko qala ma'ana fa'ala, an gane ko, ya tsayar da ainihin wannan garin. Fa qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce da malam Khadir, law shi'ta lattakhadta alaihi ajra. Kaga da kaso mutanen da muka nemi su babu abincin baki suka ki, mutane marasa kirki, mutane wannan gari marasa kirki, mun nemi su babu abinci, mu baki ne, a taimaka mana da abin da mu ci, sun ki. Kuma kai musu aiki ka tsaye da garin su ka miƙe da shi, da ka ne musu baka ladan wannan aikin, ai da ba sai ma ci abinci da wannan, an gane ko, da ba zai mu ci abinci da wannan ladan wannan aikin ba. Kala shi kenan malam Khadir sai ce, hadha firaqu baini wa baini. To a nan za mu rabu, a nan za mu rabu da kai. Na yi maka uzuri na ɗaya, na yi maka uzuri na biyu, na uku yanzu babu, shi kenan rabuwa za mu yi da kai. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad, annabi Musa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce, yarhamallahu Musa, Allah ya jika dan kwana annabi Musa, lawadidina wallahi mun so law sabara, da yayi haƙuri, hatta yuqassa alaina min amrihima, har a ba mu gaba ɗaya labarinsu, amma sai ka haƙuri. Wannan shine ƙarshen hadisi yadda Bukhari ya rawaice shi a cikin ingantaccen littafinsa, mun ji shi. Mun ji wannan yan wago. To sharhul alfa, sharhin lafazan wannan hadisi. Miktal da ya ce miktal, al-miktalu, abin da ake da shi miktal huwa zambilu, shine ainihin kamar sanhu ko ainihin wata jaka, alladhi yudau fihi at'am, wanda ake zuba abinci a cikin sa, wal fakihatu da ainihin kayan marmari. Ayyun nasi alam, da ya ce wani mutum ne ya fi kowa sani, aka tambaye mutane, aka tambaye annabi Musa, wani mutum ne ya fi kowa sani a yau? Ay man huwa alamun nasi fi hadha al-asr, waye mafi ilimin mutane a wannan zamanin gaba da ya annabi Musa? Yace ana alam, ni ne na fi kowa sani. Ai ana alamun nas, ai ni ne na fi kowa sani na mutane. Qala Musa, Musa ya faɗi wannan bina'an ala annahu rasulullah, gini akan cewa shine manzon Allah a wannan lokacin. Fala ya'lamu anna ahadan a'lama minhu fi asrihi, bai san cewa akwai wani mutum da ya fi sani a wannan zamanin ba. Fa ataba Allahu alaihi, sai Allah ya masa rarauka. Ay atabahu Allahu ala hadha alqawl, sai Allah ya masa rarauka akan wannan zancen da yayi. La'annahu lam yarudda al-ilma ila Allah, domin shi bai mai da ilimi zuwa Allah ba. Fa yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin ya ce, Allah ta'ala a'lam, ya ce Allah madaukakin sarki shine masani. Bal jazama, bari ya yanke, wa qata, ya yanke, ya tabbatar bi annahu a'lamu ahli zamanihi, da cewa shine ya kowa ilimi a mutanen zamanin sa a wannan lokacin. Aka ce masa abdan min ibadina, ka tafi wajen wani bawa daga cikin bayinmu, yuradu bihi al-Khadr, ana nufin Khadr alayhi salam, amince tafi da gare shi. Wa min awliya illahi salihin, shi yana daga bayan Allah, waliyan Allah managarta. Wa laysa bi nabiyyin, shi ba annabi ba ne. Zance mafi inganci cewa Khadr ba annabi ba ne. Haka Shehu mu Shehu Ahmad Tijani Abul Abbas radiyallahu anhu haka ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, in an duba juz'i na 2 a cikin fatawoyinsa na ilimi masu zurfi, ya yi dogon bayani cewa Khadru ba annabi ba ne. Da annabi ne wannan abun ba zai faru tsakaninsa da annabi Musa ba. Ba annabi ba ne, ba annabi ba ne. Da wannan abun ya tabbatar cewa ba annabi ba ne. Yawa, saboda haka walaysa bi nabiyyin, ba annabi ba ne. Ala raji, aba absa mafi rinjaye, min aqwalil mufassirin, daga zantukan masu fassara ababan yadda da su. لأن الله تعالى لما الله مدوكين sarki lam yadhkurhu fi jumlatil anbiya, Bai ambace shi a cikin ainihin jumlar annabawa ba. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bai ambace shi a cikin annabawa ba. Wa kaifa bihi, ya ainihin da ya ce wa kaifa bihi, ya zan samu da tare da wannan mutumin? Ai kaifa li bil wusuli ilai, ai ya zan tare da wannan mutumin? Ya ka ce masa ahmil hutan min fi miktali, ka riki kifi a cikin sanho. Ay ahmil ma'aka samakatan kabiratan, ka ɗauki kifi ƙato mashawiyatan, abun soyawa, fi zambi, a cikin jaka, ka ta'amin laka, a matsayin abinci a gare ka, wali fataka, da yaron da kake tare da shi, ku yi tafiya. Fa huwa thamma, da aka ce fa huwa thamma, za ka samu wannan mutumin a can. Ai fa haythu tafqidu hadha al-hut, a inda zaka nemi wannan kifin ka rasa, fatasjudul fasatajidul khadira, da sannu a nan ne zaka samu khadir, hunaka a nan ne zaka samu khadir. Fan sallal hutu, da ya ce hut kifin nan sai ya sarare, ay kharajal hutu min az-zambil, sai ainihin kifin ya fita daga cikin jaka, wa dakhala fi fatahatil fil bahri, sai ya shiga wata ƙofa ta cikin kogi, zur, sai ya shiga ruwa kurum. Fatakhadha sabilahu fil bahri saraba, ay maslakan, ay ya riki ainihin mashiga na mazhaban matafiya. Wa warada, ya zo, annahu sara kal quwwati lil hut, sai kurin aka ga kamar wata ɗan taga ga kifin, kurin kifin yana fitowa daga cikin saman. Oh, kurin kuma kifin soyayye ne aka sace a cikin saman nan. Ba wani karatu ake baiwa sai Annabi Musa da kurin shi kenan. Oh, sai kifin ya rayu kuma ya tashi ya shiga cikin ainihin kogi, ana kallon sa ya tafi. Wada'a fil hadith, ya zo a cikin hadisi, ittakhadha sabilahu fil bahri saraba, cewa ya samu hanyarsa zur cikin ainihin kogi. Wa kana li Musa wa fatahu ajaban, Musa da yaransa sun yi mamaki, amma wajen wata ta'ajjubi, amma fuskar mamakin, fa huwa anna al-huta kana musuwiya, cewa wannan kifin soyayye ne. Fa kaifa tabbat fihi al-haya, ya rayuwar ta cikin shi kuma? Wa kaifa dakhala fil bahr, ya shiga cikin kogi? Wa asbaha alayhi qatta, ya zama ainihin wato an yi masa kamar taga, ya shiga zuru. Hada wa wajen ta'ajjub, wannan ma fuska ce ta ban mamaki. Laqina nasaban, da ya ce mun gama da wahala, ala qaina fi safarina da'aban shadida, ai mun gama da wahala, wahala mai tsanani a cikin tafiyar tamu, min kasarati sayri, daga yawan tafiya. Wa kana Allahu qad awhali Musa, hakika Allah ya yi wahayi ga Musa, innaka haythu tafaqqudu alhuda, inda ka nemi kifi ka rasa, fasatara abdan alqadir, da sannu zaka ga bawa mukhaddir a nan. Walam yakun Musa yajidu ta'aba, Musa bai zama yana samun wahala ba, hatta jawaza al-makan, har sai da ya wuce wannan wajen. Wa kana qad sara laylatan, hakika ya tafi ainihin tsawon dare, wa juz'an minan nahar, da wani yanki na ainihin rana. Qala ara'aita idza awaina ila sakhrati, ay qala lahu al-fata, ai wannan saurayin nasa ya ce da shi, wannan yaron nasa ya ce da shi, wa huwa Yushau bin Nun, shine Yushau dan Nun, hal tazkuru, da nan Allah zaka tuna, hina iltaja'ana ila sakhrati, yayin da muka ainihin fake ko muka koma zuwa wani katon dutsen nan, allati nimta inda, wanda kai bacci a wannan wajen, ma za a dasa, ka san me ya faru kuwa? Min al'amr al'ajib, daga wani abun mamaki, ka san me ya faru kuwa? Laqad kharaja al-hutu, wannan kifin ya fita, min al-miktali, daga wannan saman, wa dakhala al-bahra, ya shiga cikin ainihin wannan kogin. Wa qad nasitu an azkura laka dhalik, na manta da ambata maka haka. Wa qad ansani shaytan, shaytan ne ya manta da ni kuma, an ukhbiraka, na baka labari, an qissatihi gariba, daga labarin wannan kifin mai ban mamaki. Zalika ma kunna nabghi. Annabi Musa ya ce abin da muke nema kenan kai Yushau, ai hadha ma kunna natlubuhu, ai wannan shine abin da muke neman sa, wa nuriduhu, wannan shine abin da muke neman samun sa, li'annahu alamatu, domin shine alama, ala gardina, abusa manufar mu, min hadha sabar, daga wannan tafiyar gaba ɗaya. Fartadda ala atharihi ma qasasa, sai suka dawo halin kasancewarsu masu bibiyar gurabu ainihin a cikin tafiya. Ay raja'a, ai suka koma, fi tariqihima, a cikin hanyar su, alladhi jaa minhu, wanda suka zo daga gare shi. Ya tatabba'ani, suna bibiyar asarahuma, Al-awwal, hanyar da suka biyo daidai saitin wannan wajen suke bi, saiti saiti saiti, hanyar da suka biyo to nan suka bi suka dawo. Abdul min ibadina, wani bawa daga cikin bayinmu, ay wata dalla Khadra, sai suka zama ainihin Khadir alayhi salam, abin ce ta ba da gare shi inda sakhra, ay ainihin a wajen wannan katon dutsen allati faqada indahu al-hut, wanda ya nemi kifi ya rasa a wannan wajen. Wada a fil hadith, ya zo a cikin hadisin anna Musa wajada al-Khadra, cewa Musa ya gamu ya samu Khadr musajjan bi thawbihi, ya nanade jikinsa da tufarsa, mustalqiyan ala al-ardi, ya yi rigingine, ya kwanta rigingine a ƙasa. Ta sallama alai, sai masa sallama. Farafa rasahu, sai ya daga kansa, wa qala, sai ya ce: wa anna bi ardika salam, ina muka samu sallama a wannan ƙasar? Ai min aina salam fi ardin laysa biha muslimun, ta ina aka samu sallama, mai yin sallama a ƙasar da babu musulmi a cikinta? Mimma a'ullimta rushda, cewa ka sanar da ni da abin da Allah ya sanar da kai na shari'a. Ai qala lahu Musa, ai Musa ya ce da shi: hal ta'zanu li, ai zaka izini a gare ni, bi murafaqatika, da abokantakarka, li aqtabisa min ilmika, domin na dosano wani abu daga iliminka, ma yurshiduni fi hayati, abin da zai shiryar da ni a rayuwata, ila tariqil khair, zuwa hanya ta alkhairi. Wa hadhihi mukhatabatun fiha tawadu'un wa mulatafatun, wannan zance ne Annabi Musa yake yi da Khadr, akwai tsantsar tawadu'u a ciki, wa mulatafatun, akwai tsantsan ainihin tausasawa a ciki, min nabiyillahi Musa alkalim, daga annabin Allah Musa, abokin zancen Allah. Tunda can yayi an tuno ko ya kambama kansa, to an masa ainihin fada, to yanzu ya karɓi karatun, saboda haka yanzu yake magana cikin yawwa ladabi. Kaga ya dawo, Allah ya kara yadda da su. Min nabiyillah. Wa kadhalika yanbaghi liman yuridu an yata'allama, saboda haka haka ya kamata ga wanda yake nufin karɓar karatu, ga wanda yake nufin koyon karatu, ga wanda ya je makaranta, min alimi, yake so ya karɓi karatu daga wajen wani malami, wa shaykhin, da wani shehi, to haka ake buƙatar yayi ladabi a mazaunin, yayi ladabi a cikin magana, yayi ladabi a wajen tambaya, yayi ladabi a wajen zance, yayi ladabi a cikin mu'amala da wannan malamin, yayi ladabi a cikin mu'amala da wannan shehi. Abinda yau aka rasa a makarantunmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda aka rasa a makarantunmu kenan, da makarantun buzun yau, da makarantun zauren, da makarantun ainihin majalisan, da makarantun Qur'ani, da makarantun islamiyya, da makarantun addinin na zamani, da makarantun islamiyya, bare kuma makarantun zamani na boko. Duk an rasa wannan abun na ladabi da sanin ya kamata tsakanin almajiri da malam. Ɗalibi yana yi wa malami wani irin kallo, ɗalibi yana yi wa malami wani irin kallo, haka yanayin malamin yana yi wa ɗalibinsa wani irin kallo. Saboda haka al'amura duk suka lalace. Shi yasa a yi karatu da yawa, dan ana jiye-jiye karatun da yawa, a yi leke-leke da yawa, a saurari abubuwa da yawa, a ji karatuka kala-kala, a karɓo karatuka da yawa daga wajen malamai, amma ba albarkar da ake so a samu a cikin karatun, to mafi yawa an sauke ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye mu. Lan tastati'a ma ya sabra, ba za ka yi haƙuri da ni ba. Ai qala lahu al-Khadir, ai Khadir ya ce da shi: innaka lan tastati'a sabra, kai ba za ka samu damar haƙuri alama tara minni, abu sa abin da za ka gani da ya gare ni ba. Tuhittu bihi khubra, ai kaifa tasbiru ala amri, ai ya za ka yi haƙuri akan wani lamari, huwa fi nazarika munkar, kai a ganinka wannan abun mai muni ne, wa khalifun li shar'i, wannan abun mai saba wa shari'a ne, wa anta la ta'lamu haqiqatahu, kai baka san haqiqarsa ba, wala batinahu, kai baka san batinin wannan abun ba. Ya za ka yi haƙuri da shi? Ba za ka iya ba. Ukhidta laka minka zikra, uhditha laka bihi zikra, ay la tasalni an shay'in, ay kar ka tambaye ni dangane da wani abu, wala tu'atibni, kar ka kuskura kai mun lalauka, fi amri, a cikin wani lamari, Hatta ukhbiraka, har sai na baka labari, ana anhu, ni sai na baka labari a kansa. Sharat al-Khadr ala Musa, Khadr ya sharɗanta wa Musa annabin Allah kabla bari in rihla, tun kafin a fara tafiya. Ashe babu laifi malami a makarantarsa ya tsara dokoki da ka'idoji cewa duk wanda yake son ya zo ya karatu a wannan makarantar, to dole ya riƙe ka'ida kaza, ya cika sharaɗi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Eh, wannan ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Ashe makarantunmu na Alkur'ani, makarantunmu na allo da muke barin su sasakai, babu doka, ba ka'ida, babu bibiya, ba daidai ba ne. Karatunmu ne amma mun yi wasa da shi. Wato ka'idar mu mun tsinci kanmu yau, kaga karatunmu ne gashi gashi namu ne na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu a makarantar boko ta primary, a makarantar boko ta secondary karama, babbar secondary, tertiary schools da ainihin jami'a, in za ka shiga sai ka cike fam, sai da an ɗauki sunanka, sai an ɗauki ainihin garinku, sunan babanka, sunan kakanka, sunan babanka, sunan unguwarku, sunan jiharku, sunan karamar hukumarku, shekarar da aka haife ka, sunan ɗayan kakanka, sunan komai sai an ɗauka. Ka kawo hoto a liƙa da lambar wayar babanka yanzu da zamani ya zo ko da lambar wayar wani na kusa da babanka da sauran makamantansu, kuma sai ka biya wannan rijistar ma da za ka yi. Dala makarantar zamani ba ka suke ba? Yanzu malami na kuke a makarantar Qur'ani. Daidai? Ba daidai ba ne. Makarantunmu na Qur'ani ba haka muke ba, tsarinmu ne, amma mun bari ɗayan zamani sun ɗauka, mu kuma mun yi watsi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yan uwa, kuna jin wannan karatun ko? Namu ne wannan karatun ciki da bai. To da haka wajibi ne makarantunmu na Alqur'ani a yi rijista, a yi fom, a yi littafi na rubuta sunayen yara da aka kawo. Ya sunan babanka, ya sunan babanka, ya sunan kakanka, ya sunan unguwarku, a wace karamar hukuma, a wace jiha, a cikin unguwar wani lungu, me lakabin babanka, me ake masa lakabi da shi, menene kaza, me sana'arsa, me dole ko duba ba cikin wannan ba ma wannan makarantar zamani da akwai komai sai yi bayani dalla dalla yadda ke da wani abu zai faru yanzu nan an san yadda za a ɗauko lamba a nemo wannan mutumin, a nemo na kusa da wannan mutumin, a nemo, a nemo, a nemo. Amma mu yanzu sai yaro wani abu ya same shi a makarantunmu na Alkur'ani, sai a yi ta kayya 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 kayya, ya za a yi? Tsarinmu ne, amma mun ajiye shi. Yan zamani Turawa sun zo sun ɗauki wannan karatun tsayi, sun gane shi, sun ɗauka suna aiki da shi. Mu kuma ana kallon wayan an yi kama zamananci ne, sunnanci ne, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ji dai a Bukhari muke wannan karatun, a Bukhari yake wannan karatun. Baka ji Khadiru sai da yayi wa Annabi Musa rijista ba sannan ya zama dan makaranta? Ko kuma a gane ne wani ne sosai? Sai da yayi masa rijista ya zama dan makarantar tare da dokoki da kayoyi. Allah taimake mu mu gyara al'amuran mu. Yawa na gita.
شرط الخضر على موسى قبل بدء الرحلة.
Sharaɗa al-Khadr ala Musa, Khadr ya sharɗanta wa Musa qabla badin rihlati, kafin a fara tafiya, ay Allah tastafsir an shay'in, kar ka nemi ƙarin bayani akan wani abu min af'alihi, daga ayyukansa, wa tasarrufatihi, da ainihin sauran tasarrufat nasa, hatta ya kashifa huwa lahu sirraha, har sai shi ya yaye maka ainihin sirrin wannan abun. Fa qabila Musa shardahu, sai ko Annabi Musa ya karɓi sharɗin Hadir ko ri'ayatan li adabil muta'allim, domin kiyayewa ga ladabin mai neman ilimi, ɗalibi kenan, min al'alim, daga malam. Kaga idan aka zo wa yaro, in aka zo da yaro makarantar Qur'ani, sharadin mu kaza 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 kaza, idan uban ya yarda yaro ya zauna, in bai yarda ba ya koma da yaransa. Duk yana lafiya garau. A harakata halin tukurka ala ka fasa jirgi Domin ka halakar da mutanen jirgin. Lamma rakiba fi safinati, yayin da suka hawa wannan jirgin, amir al-khadru, Khadr yayi da gangan yana sani, ila fasin, ya ɗauko wani bigirbi, faqala alawhan min alwahi safina, kun sai ya bantare wani allo daga allunan wannan jirgin. Ba da an asbahat fi lujjatil bahari, bayan jirgin ya zama a tsakiyar kumfar kogi. Fa qala lahu Musa munkiran alaihi, sai Musa ya ce da shi yana mai musu: akharaqata safinata, yanzu ka karya wannan jirgi, litugrika fiha ar-rukab, dan ka dilmiyar da mahaya. Laqad ji'ta shay'an imra, kai ka zo da wani lamari abin ki, ai fa anta shay'an munkaran, ai ka aikata wani abu abin ki aziman mai girma. Jama'atun arkabuna, mutane sun hayar da mu jirgin su, safinata jirgin su, biduni ajri, ba lada, kyauta, amatta ila safinatihim, kuma ka lalata jirgin su, fa kharakata, ka karya jirgin, litugurika ala safina, dan ka dilmiyar da ma'abuta jirgin. Hadha amrun kabirun wa khatirun, wannan wani lamari ne babba mai hadarin gaske mai girma. La tuhikni min amri usra. I'tazara ilayhi Musa, Musa ya nemi uzuri a wajen ainihin Khadir da annahu nasiya shar'a, cewa ya manta sharadin ne wallahi. Wa talaba minhu an yu'amilahu, ya ainihin nema da gare shi yayi mu'amala da shi bil yusri, da sauƙi, la bil usri, ba tare da ainihin kuntatawa ba. A katalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin, yanzu ka kashe rai tsarkakakkiya ba tare da ainihin ya kashe rai ba. Ai kana Musa ya ga Musa: qatalta nafsan bari'atan, ka kashe rai kubtacciya, tahiratan, tsarkakakkiya, bi gairi jinayatin, ba tare da ainihin wani laifi ba, wa biduni sababi kisasin, ba wani sababi ne kisasi ba. Laqad ji'ta shay'an nukra, haqiqa ka zo da wani abu mai muni. Ai fa alta amran munkaran azima, ai ka zo da wani lamari mai muni mai girma, la yumkinu sukuta alai, bai kamata a yi shiru ba. Ruya an rawaito annahu, cewa shi ba da nuzuli ma fi safina min safina, bayan sun saka daga wannan jirgin, marra bi gilmanin yal'abun, sun wuce ta wajen wasu yara suna yin wasa. Fa bihim gulamun wadiqul wajhi, akwai wani yaro mai kyakkyawar fuska, jamilu sura, mai kyakkyawar sura. Fa amsakahu al-khadr, sai Khadr ya kama wannan yara, wa qatala ra'sahu bi yadihi, sai ya murde kansa, summa ramahu fil ardi, ya jefa shi, ya kashe shi. ولذلك أنكر عليه موسى أشد الإنكار. إذا خضر موسى yayi musu ga Khadr mafi tsananin ainihin musu, لأنه رأى ما لا صبر عليه, saboda ya ga abin da babu haƙuri a kansa. ولم يكن في هذه المرة ناسيا, ba zai iya mantawa da wannan ba. Wannan ba mantuwa ba ne a wannan marra, wa inma kana yaqizan wa'iyan, a wartsake wannan, yana sani yayi wannan. Wa lafzu nukra, lafazin nan na nukra abu na min qawli fi safina imra, ya fi ainihin kalmar imra ɗin nan, la'anna nukra, domin ainihin nukur huwa al-amru munkar, lamari ne mai muni, al-fazi'u, mai rikitarwa, mai hargitsawa, ash-shadid, mai muni. Istata'a ma'ala, sun nemi ma'abotansu su ba su abinci, ma'abota garin. Asinu watta'u litalab, ay talaba min ahliha at'ama, sun nemi abinci daga mutanen gidan, mutanen garin, in ma bi tariqi diyafa, ko dai hanyar ainihin walima, aw bil mali, ko kuma su biya su abin kuɗi. Wa kana ahlu tilkal qaryati li'aman bukhala, mutanen garin marasa kirki ne, masu rowa tsiya, la yadifuna dhayfan, ba sa baiwa baki ainihin garan baki, wala yut'imuna da'iya, ba sa ciyar da ainihin mai yunwa. Wani zalika imtana'u an idafatihima, saboda haka suka ki ba su. Yuridu an yanqadda, yana nufin ya faɗi shi wannan garin, ay waje da jidaran mushakan ala suqut, ya zama wani garo tsara kirin ya faɗi. Fa hadamahu al-khadr, sai Khadr ya rushe wannan garin, summa banahu min jadidin, ya gina shi ginawa sabuwa a shi kashi. Wa kallafa Musa an yu'ina, kuma ya sa Musa dole sai ya taimaka masa a wajen wannan aikin, fi bina'i, a cikin ainihin aikin suka yi aikin aka mai da wannan garin. Latifatun wata zikiru, ga wani abu mai taushi da tunatarwa mai ƙarfi. Fitta abiri bil irada yuridu, da ya ce yuridu nan isti'aratun badi'atun latifatun, wata isti'ara ce masu balaga mai kayatarwa, latifatun mai taushi. Haisu adfa ala jidar sifatul uqala, yayin da ya baiwa garo sifar masu hankali. Kaga ai cewa yuridu an yanqadda, Garin yana nema ya faɗi, garu yana da hankali shine zai faɗi. Wannan wani abu ne na balaga mai ƙayatarwa ƙwarai da gaske, masu binciken balaga su bibiyi wannan. Ka annahu insanun aqil, yayi kamar mutum ne mai hankali, yuridu an ya'tiya bi amri, yana nufin ya zo da wani lamari min al-umuri al-badi'a, daga abubuwa masu burgewa masu kayatarwa. Ya akhudhu kullu safinatin ghaswa, da ya ce yana karɓar kowane ainihin, yana kwaci kowane jirgi a matsayin ƙwace. Ai kana amamahu malikun, ai akwai wani sarki a gaban su, zalimu azalimi gashimu azalimi, ya gani ba kullu safinatin, yana ƙwace kowane sarki, kowane jirgi la safiya aibun, wanda yake da kyau ba shi da wani laifi. An yuri hika wa ma tughyan wa kubra, da aka ce wannan yaron zai batar da iyayensa, ay hamilahuma al kufri, yaran zai iya ɗaukan iyayensa, zai dora iyayensa akan kafirci wanda da bata, bi sababi hubbihima lahu, saboda sababin suna san sa ƙwarai da gaske. Ashe aya in iyaye suna san su sosai, to za su iya jefa su a yin abin da ba daidai ba, ko da za a saba wa Allah. Saboda haka sai an yi taka tsantsan da nuna soyayya mai yawa mai zurfi ga 'ya'ya, saboda kar su je su jefa ka cikin abin da ba daidai ba, domin suna daga cikin makiya yadda Alkur'ani ya faɗa.
البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا.